بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo mu wannan safiya ta 19 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dukku a unguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Ash-Shama'il na Imamu Tirmidhi, Allah ya ji kanshi da rahama. A yau za mu tashi a babi na 48, wanda shi ne babu ma ja'a fi khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo don bayanin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A baya can ya yi bayani game da khalqi Rasulillah, halittar Annabi, sifan shi na halitta, wanda shi ne mafi kyan sifofi a cikin wato sifofi na halittu. A nan kuma zai magana game da khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne mafi kyau a cikin dukkanin halaye. Idan aka ce hali, shi ne wato ɗabi'un mutum da halayen shi wanda suka shafe shi a karan kanshi da kuma wanda suke bayyana a yayin mu'amalan shi da mutane. Abin da ya shafi haƙuri, abin da ya shafi kunya, abin da ya shafi juriya, abin da ya shafi gaskiya da amana da sauransu. Duk wannan wato su ake cewa halaye. Halin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin halaye na wato halittun Allah shine mafi kyau, shine mafi kamala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, "Innaka la'ala khuluqin azim." Lallai kai kana kan halaye masu girma, kyawawan halaye waɗanda wato suka kai makura a cikin kyau. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta ba da labari da aka tambaye ta game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Kana khuluquhul Qur'an." Halayen Annabi su ne Alƙur'ani. Kenan duk wani abu da za ka sani ko za ka karanta a cikin Alƙur'ani ka tarar da shi na abin umarni da aikata wani abu mai kyau, to Annabi shi ne wanda ya fi kowa kaiwa makura wurin kwatanta shi, wato aiwatar da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni na abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na haƙuri da gaskiya da amana da sauransu. Haka nan duk wani hali da za ka tarar a cikin Alƙur'ani wanda yake mummuna, Allah ya yi hani ga barin shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa nisantan shi. Saboda haka halaye kala biyu ne, akwai halaye kyawawa, akwai halaye munana. Yi aikata kyawawan halaye da nisantan munana shi yake nuna kamalan mutum da cikan shi. Annabi ya fi kowa aikata kyawawan halaye, sannan ya fi kowa nisantan munanan halaye. Akwai wato kyan hali da cikan hali da ladabi da tarbiyya, malamai sukan ce ya tattara a cikin wasu hadisai guda huɗu, kamar yadda Abdulrazzaq ya naƙalto daga Ibnu Rajab, Ibnu Rajab yana naƙalto shi, shi kuma daga Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, rahimahumullahu jami'an. A hadisi na farko daga cikin waɗannan hadisan da in mutum ya kiyaye su, ya yi aiki da su, ya tattara kyawawan halaye gaba ɗaya a cikinsu. Suna cewa hadisi na farko, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut."
Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, hadisin Imamu Tirmidhi wanda ya rawaito shi daga Ali ibn al-Husayn, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Hadisi na uku, hadisin da Bukhari ya rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, cewa wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Ausini, ya ma'aikin Allah, ka yi min wasiya." Sai Annabi ya ce: "La taghdab." Faraddada miraran, qala: "La taghdab." Sai Annabi ya ce: "Kada ka yi fushi. Wasiya ta gare ka ita ce kar ka yadda ka riƙa yin fushi." Ya sake ce: "Eh, na ji wannan, ina neman wata wasiyar." Sai Annabi ya maimaita mishi wannan wasiyar. Duk sanda ya nemi wasiya, sai Annabi ya maimaita mishi wannan cewa kar ka yi fushi. Wanda wannan yana nuna muhimmancin wato mutum ya nisanci fushi. Hadisi na huɗu daga cikin waɗannan hadisan, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa lalle manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ɗayan ku ba zai taɓa zama cikakken mumini ba har sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Waɗannan hadisan guda huɗu aka ce su ne suka tattara dukkan wani abu da ya shafi kyawawan halaye da ladubba masu kyau. Na farko, wancan hadisin da muka karanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Shi yana shiryar da mutum zuwa ga kame harcen shi, ya kame harce, ya zama kafin ya furta magana sai ya yi nazari, sai ya ƙirga, sai ya lissafa me zai je ya dawo. Saboda magana idan ta riga ta fita, to ba a sake mai da ita. Kamar yadda Hausawa suke cewa, magana zarar bunu. Duk sanda mutum ya furta ta, to baya iya sake mai da ita. In mai kyau ce, ta tafi kenan, idan mummuna ce, ta tafi kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Madadin ya, wato idan dai ba alkhairi zai faɗa ba, to shirun shi shine alkhairi a lokacin. To wannan kenan yana nuna dukkan wani abu wanda yake ƙarya da shaidan zur da batsa na magana da sauransu, dukka hadisin nan ya gama da su cikin shiryarwa game da barinsu, wato na munana, da kuma dukkan maganganu na alkhairi, kama daga ambaton Allah da nasiha da umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna da sauransu, wato duk sun shiga ciki. Shi kuma hadisi na biyu, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Malamai suka ce shi kuma yana shiryarwa zuwa ga barin dukkan abin da babu buƙatar shi cikin abin da ya shafi kallo da ji da magana, tarkul fudul. Domin galibi duk inda ake samun matsala shine wuce buƙata cikin komai. Yau ko magana za ka yi mai kyau, to kar ka wuce buƙatar mutane a ciki. Idan kallo za ka yi, kar ka wuce buƙata. Idan sauraro za ka yi, kar ka wuce buƙata. Duk abin da ka wuce buƙata a cikin shi sai ya ɓaci. Saboda haka cewa da Annabi ya tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba ko kuma ba shi da amfani a wurin shi, ba shi da fa'ida. To ana so mutum ya lura da menene ya'nihi. Abin da ya'nihi shine abin da ya shafe shi a rayuwar shi ta duniya da lahira, zai mishi amfani, ko kuma abin da zai cutar da shi, ko kuma ya cutar da shi kai tsaye, ko ya cutar da shi ta hanyar wani. To wannan ba zai shiru a kai ba, zai umarni da abin da ya kamata a yi, ya kuma yi hani game da abin da ya kamata a bari. To duk abin da ya wuce buƙata ya zama matsala. Hadisi na uku shi kuma yana shiryarwa, wato shine hadisin da Annabi ya yi wasiya ga wani, ya yi ta maimaitawa da cewa kar ya yi fushi. Shi kuma wannan yana karantar da cewa kada mutum ya sanya ran shi da zuciyar shi ta zama ita ce jagora, ita ce wato take tafi da ragamar shi, duk inda ta ja shi zai jawo. A'a, ya zama mai wato mai kame ta, mai mata dabaibayi, ya zama wato zai sa ta ne ita ta bi shari'a da kuma abin da yake na maslaha. Saboda haka ba zai yadda ya fushi ba, kuma in ya yi fushi ba zai yi hukunci akan abin da yake kai da fushi ba.
Saboda haka Annabi ya ce la taghdab, la taghdab, la taghdab. Saboda al-ghadab, wato fushi, wani nau'i ne na hauka wanda yake rage tunani da hankalin mutum. Shi yasa galibi a lokacin da mutum yake cikin fushi, duk abin da ya yi, galibi bayan ya huce sai ya zo yana nadama. Idan ya yi faɗa, idan ya yi magana yana cikin fushi, sai ya zo yana ɗan da na sanin me yasa ya yi. Idan ya yi wani hukunci yana cikin fushi, to sai ya dawo yana ba da haƙuri, saboda a lokacin da ya yi hankalin shi ba cike yake ba. To da haka duk sanda mutum ya yi fushi, to ya ɗauki kanshi a matsayin wanda yake mahaukaci, ko da ba cikakken mahaukaci ba, to ya kame daga dukkan wani abu da zai furta ko ya aikata. Shi yasa sanda mutum yake cikin fushi, da hannun shi sai ya kashe wanda yake so, da bakin shi sai ya ɓaci wato wanda yake burin kyautatuwan shi, sai ya tsine wa wanda yake so ko da ko zai lalace, sai ya sa hannu ya daki wanda yake so ko da ko zai mutu. Bayan ya huce sai ya dawo yana nadama, yana kuma ba da haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab. Saboda haka duk wanda yake yawan fushi kuma yake yawan hukunci a cikin fushi, to yana daga cikin naƙasu a cikin kyawawan halayen shi. Ba a sa shi a cikin masu kyawawan halaye, sai dai a ce wato yana da mummunan hali. Me mummunan halin shi? Yana da yawan fushi kuma yana da yin hukunci a cikin fushi. To wannan hadisin ya tattara abubuwa da yawa na kyawawan halaye a cikin shi. Sai hadisi na huɗu, wanda shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini cikakke ba sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Shi kuma wannan hadisin ya tattara abin da ya shafi wato kyakkyawan mu'amala da zamantakewa tsakanin mutum da bayin Allah, musamman ma mutane da yake zaune da su. Ya zama yana da sakakkiyar zuciya game da su, yana da kyakkyawan zato game da su, yana da kyakkyawan fahimta game da su. Ba zai cutar da su ba, ba zai bari a cutar da su ba. Baya ɗauke da hasada gare su a zuciyar shi ko ƙyashi ko wani abu na ƙiyayya. Idan mutum ya zama haka, ya tattara waɗannan, to dukkan wani abu da za a kawo na kyawawan halaye sai an same shi tare da su, yana ciki. Sannan kuma zai zama mai daɗin sha'ani, mai kyakkyawan mu'amala, kuma Allah subhanahu wata'ala irin shi yake so, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce an aiko shi ne saboda ya kammala kyawawan halaye. Ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq aw kama qala. Ya ce kawai ni abin da aka aiko ni, sai da ya kawo da adatu hasri, kawai abin da aka aiko ni in yi shine in kammala kyawawan halaye. So kaga kenan Annabi kamar yana nuna cewa iya aikin shi kenan. Kenan ma'ana kyawawan halaye ya tattara dukkan abin da mutum zai yi mai kyau a mu'amalar shi da tsakanin shi da Allah mahaliccin shi, da mu'amalar shi tsakanin shi da bayin Allah. Wannan shine kyakkyawan hali. Ya zama ya nisanci abin da Allah baya so, ya aikata abin da Allah yake so, sannan ya zama ya yi abin da zai kyautata mu'amala tsakanin shi da mutane, ya nisanci abin da zai munana mu'amala tsakanin shi da su. Wannan shine kyakkyawan hali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ku kusanci da ni, wato wanda na fi so a cikin ku kuma ya fi kusancin wurin zama a wato zuwa gare ni a wato aljanna, shine wanda ya fi ku kyan hali. Haka ne yake cewa wato babu wani abin da yake nauyaya mizanin bawa a ranar tashin alkiyama irin kyakkyawan hali. To aka samu mutum da kyan hali, to ya samu wato guziri mai girma mai ƙarfi wanda zai kai shi zuwa ga aljanna. Idan ya rasa kyakkyawan hali kuma, to komai abin da ya samu a duniya, to Allah subhanahu wata'ala wato baya bashi aminci da wato ya zama sanadin tsira gare shi, matuƙar yana da munanan halaye. Kamar yadda wasu hadisan za su zo, wasu kuma wato a wasu munasabobin za su zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi labarin wata mata wacce take da yawan sallah, take da yawan ibada da sadaka, amma kuma tana cutar da makwabciyarta. Annabi ya ce ‘yar wuta ce. Aka kuma ba shi labarin wata wacce ita ba ta da yawan sallah kamar waccan, sadaka takan ɗan yi da abin da ta samu kaɗan, amma kuma ba a santa da cutar da abokiyar zama ko kuma makwabciyarta ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta shiga aljanna. Kenan mutum ba zai zama mai kyakkyawan hali da yawan sallah kawai ko yawan azumi ba, bal alama ce ma ta sallar shi ba ta kyau idan ya zama ba shi da kyakkyawan hali, saboda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Haka nan alama ce ta cewa azumin shi bayi da kyau idan ya zama bayi da kyakkyawan hali, domin Allah subhanahu wataala ya shar'anta azumi ne ya ce la'allakum tattaquna, saboda ku zama masu takawa. Saboda haka dukkan abin da mutum yake yi na ibada, idan kana ganin mummunar mu'amala tsakanin shi da mutane bayan Allah, to akwai alamar cewa abin da yake yi wa Allah na bauta ma ba mai kyau ba ne, bai samu cika ba, ko dai ya zama yana da tawaya ta fuskan ikhlasi, ko kuma ya zama yana da tawaya ta fuskan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kyakkyawan hali shine komai, wanda ya rasa kyakkyawan hali ya rasa komai. Shi yasa hatta aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda duk ya zo muku kun yarda da addinin shi da halin shi, to fa zawwijuhu, ku aurar mishi. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ko kuma fasadun arid. Yace in ba ku yi haka ba, to lallai fitina za ta faru a bayan ƙasa, wato mai girma, da fasadi wacce take, wato wanda yake mai girma. Kenan abin nufi shine kyakkyawan hali shine guziri na rayuwar duniya, kuma shine guziri wanda mutum zai je gaban Allah da shi ya samu tsira ranar tashin alkiyama. Imam Tirmidhi ya kawo hadisai da yawa a wannan babin, za mu karanta koda guda biyu insha Allah, saboda muqaddima ta ɗan yi tsayi. Hadisi na farko yake cewa haddathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن سليمان بن خارجة عن خارجة بن زيد بن ثابت قال دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا له حدثنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ماذا أحدثكم؟ كنت جاره، فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Wato ɗan shi Kharija ibn Zaid ibn Thabit ya ce dakhala nafarun ala Zaid ibn Thabit, wasu mutane sun shiga wurin Zaid ibn Thabit, faqalu lahu, suka ce mishi hadithna hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana wasu hadisai na Annabi, ka ba mu labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce ma za uhaddithu, me kuke so in gaya muku? Ma'ana akwai nau'uka daban-daban na hadisan Annabi. Kuna magana ne akan hadisan da suka shafi ibada, ko kuma halaye, ko kuma hadisan da suka shafi zuhudu, ko kuma hadisan, wato me kuke nema, nau'i daga cikin nau'ukan abin da kuke so in gaya muku dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi musu wannan tambayar, sannan sai ya ci gaba ya ce kuntu jarahu, ni na kasance makwabci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ina kusa da shi. Fakana idza nazala alaihi alwahyu ba'atha ilayya fakatabtuhu lahu. Ya kasance idan aka yi mishi wahayi sai ya aika mun, sai in zo sai in rubuta abin da aka yi mishi na wahayi. Kenan Zaid ibn Thabit yana cikin sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, marubuta wahayi. Fa kunna idza dhakarna ad-dunya dhakaraha ma'ana. Sannan da kyawawan halayen Annabi, ya kasance yana zama da mu, ya yi hira da mu, tare da cewa da mu da shi ba ma kusanci a matsayi, tsakaninmu baya kwatantuwa, amma kuma yana iya zama da mu har mu yi hira. Idan mun ambaci duniya, sai ambaci duniya tare da mu, baya fita daga sha'aninmu ya bar mu mu ta yi mu kaɗai. A abin da ya shafi duniya da matsayin duniya da gudun duniya da abin da zai amfani mutum a duniya da abin da zai cutar da shi a duniya, in muna ambaton duniya, shi ma sai ya sa baki ya ambata tare da mu. Wa idza dhakarna al-akhirah dhakaraha ma'ana.
Haka nan in mun ambaci lahira, sai ya ambaci lahira tare da mu. Kenan cewa lahira ita ce gida na dindindin, gidan da idan mutum ya je yana cikin aminci, ya kuɓuta, idan ya je yana cikin wato rashin aminci, ya halaka. Ma'ana da duk abin da yake da alaka da lahira. Wa idza zakarna ta'ama zakarahu ma'ana. Haka nan mun ambaci abinci, sai ambata tare da mu. Yace abinci, ai abinci, kamar yadda ya ce gidan da babu dabino ai mayunwata ne. Ma'ana yana nufin garin Madina idan aka rasa dabino a gida, to talauci ya kai talauci. Ko kuma ya ambaci abin da ya shafi ladabin cin abinci ko wani abu makamancin haka. Fa kullu hadha uhaddithukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk wannan da na gaya muku duk hadisai ne daga manzon Allah. Ma'ana yana ce musu wanne daga ciki kuke so, amma a jumlace ga dai wasu abubuwa kun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kenan mahallu shahid a nan shine kyan halin annabi ya sa sahabban shi suna kusantar shi, ba sa tsoron kusanto shi, saboda ba sa tsoron su samu wani abu na mu'amala mara kyau, ba sa tsoron ya musu girman kai, ba sa tsoron ya walakanta su, ba sa tsoron ya zage su, ba sa tsoron ya cutar da su da kowane irin nau'i na cutarwa. Saboda haka suna kusa da shi. Sannan bai rena su, bai rena tunaninsu. Saboda haka in suna hiransu ma yana iya sa baki ya ba su fa'ida, ya ƙare su, sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana daga cikin wato alamu na kamalan mutum, ya zama yana iya tafiya da kowane irin mutum a yadda yake, ya ƙari wanda yake buƙatar ƙaruwa, wato wanda yake ƙasa ya ɗaukaka shi zuwa matakin da ya dace, wanda ya wuce gona da iri ya dawo da shi inda ya kamata ya tsaya. Haka annabi yake yi tare da su. Duk sanda suke wani abu, idan ya ji mara kyau sai ya dawo da su daidai, idan suka faɗa abu mai kyau sai ya yaba musu, sannan ya ƙara musu abin da ba su sani ba. Wannan hadithin hadithi ne mai wato isnadi da ke da rauni, saboda a cikin isnadin shi akwai Alwalid Ibnu Abil Walid. Malamai suka ce layyinul hadith, ma'ana hadithin shi yana da rauni. Hakanan Suleiman Ibnu Kharija shi kuma majhul, ba a san shi ba ko kuma ba a san halin shi ba. Saboda haka isnadin hadithin yana da rauni, sai dai ma'anan hadithin ya samu goyon baya ta fuskoki da yawa na hadithin. Hadithi na gaba ya ce haddathana Ishaq bin Musa qala haddathana Yunus bin Bukair an Muhammad ibn Ishaq an Ziyad ibn Abi Ziyad an Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت: يا رسول الله، أنا خير أو أبو بكر؟ قال: أبو بكر. فقلت: يا رسول الله، أنا خير أو عمر؟ فقال: عمر. فقلت: يا رسول الله، يا رسول الله، أنا خير أو عثمان؟ قال: عثمان. فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصدقني، فلوددت أني لم أكن سألته. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Amr ibn al-As radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqbilu bi wajhihi wa hadithihi ala asharril qawm yata'allafu. Annabi idan zai magana, ko da wanda ya fi kowa sharri ne da kuma rashin wato daraja, idan zai mishi magana zai fuskance shi da fuskar shi sosai, ya yi mishi magana kamar yana magana da mutum cikakke. Ma'ana baya rena mutum a lokacin da zai mishi magana. In ya waiga ya ga mai mutum ba mai magana ba komai ba ne, sai ya kau da kai, baya haka. Saboda haka bai rena mutum idan zai yi magana da shi. Shi yasa in yana magana da mutum sai ya ɗauka ya fi kowa. Ma'ana duk wanda annabi yake magana da shi zai mishi magana ne kamar ya fi kowa daraja. Fakana yuqbilu bi wajhihi wa hadithihi alayya. Amr ibn al-As ya ce saboda haka ni ma in zai mun magana sai ya fuskance ni da maganar shi da fuskar shi gaba ɗaya da kallo na girmamawa. Hatta zanantu anni khairul qawm, sai da na yi zaton na fi kowa daraja yadda yake mun. Fa qultu, saboda in tabbatar da hakan sai na ce: ya Rasulullahi, ana khairun aw Abubakar? Ni kam ni na fi ne falala ko Abubakar ne ya fi falala? Qala Abubakar.
Ya ce Abubakar ya fi ka. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ana khairun a Umar ko in Abubakar? Amma yadda Annabi yake kallon shi na yana ganin to in Abubakar ya fi shi, sauran fa da ƙyar. Ya ce ni na fi alkhairi ne ko Umar? Qala, fa qala Umar, sai Annabi ya ce Umar ya fi ka. Fa qultu ya Rasulallahi, ana khairun aw Uthman? Sai ni na fi alkhairi ne ko Uthman? Ma'ana sahabbai sun san cewa darajar sahabbai a wurin Annabi haka yake, sun san cewa ba wanda ya kai Abubakar, sannan babu wanda ya kai Umar bayan shi, sannan babu wanda ya kai Usman bayan shi. Don haka shi Amr ibn al-As, yadda Annabi yake fuskantar shi da magana, yake girmama shi, sai ya ɗauka kamar ya fi kowa. Shi yasa da ya tambaya aka ce na farko ya fi ka, na biyun ya fi ka, sai ya zo ga na uku. Saboda haka sai ya yi shiru. A wata riwaya ya ce na ji tsoron kar in ci gaba da tambaya, ina tsammani na farko a maida ni na ƙarshe. Qala Usman, Annabi ya ce Usman ya fi ka. Falamma sa'altuhu, yayin da na tambaye shi, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sadaqani, yayin da na tambaye Annabi kuma ya gaya min gaskiya. Fala wadittu, ya ce wallahi na yi ma burin ina ma anni lam akun sa'altuhu, da ma ban tambaye shi ba, kawai in ci gaba da tsammanin na fi kowa. Amma da na tambaya sai na mutane da yawa a gabana. To inda ya ci gaba da tambaya, kila zai ji kamar kila ma ba wanda bai fi shi ba. To amma kyan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa hatta wanda duk wanda yake magana da shi zai ji kamar ya fi shi. Shi yasa Annabi ya yabi wannan sahabin sai kaga kamar an gama yabo. Idan ya yabi wannan kuma sai ka ji kamar babu wanda za a ƙara yabo sama da haka. Idan ya sake yabon wani sai ka ji shi ne kowa, saboda kyan halin shi. Kowa ya zo gaban shi sai ya ji daɗi. In mutum ya zo gaban shi da fushi sai ya huce. Idan ya zo cikin baƙin ciki sai Allah ya kwaranye mishi baƙin cikin shi da haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan bayan rayuwar shi ma, duk wanda ya mu'amala da sunnar shi, ya yi aiki da ita, to sai Allah subhanahu wataala ya yaye mishi damuwar shi, ya sanya shi a cikin jin daɗi na rayuwa. Wannan hadisin shi ma a cikin isnadin shi akwai rauni, saboda Yunus ibn Bukair saduqun yukhti, yana da yawan, wato yakan yi kuskure a cikin isnadin shi. Sannan Muhammad ibn Ishaq mudallis ne, yana yi wa isnadi kuskurima, saboda haka ya rawaito da an ana. Don haka isnadin ya samu rauni ta wannan fuskar, amma ma'anan hadisin ingantacce ne, saboda ya zo ta wasu hanyoyi ko kuma ya zo ta wata hanya da yake ƙarfafa shi. Wallahu ta'ala alam. Za mu dakata akan wannan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu.